Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. Inda a cikin labaran namu yau za ku ji cewa hukumar shirya jarrabawar sakandare ta ƙasa wato NECO ta sake sakamakon jarrabawar bana, inda ta kulle cibiyoyin zana jarrabawar guda 12. Har wai za ku ji cewa kwanaki 9 a jere kullum mutane sama da 1000 ne ke kamuwa da cutar COVID-19 a faɗin Najeriya. Har yau hukumar sufurin jiragen ƙasa a Najeriya ta sanar da samar da tsarin siyan tikitin shiga jirgi ta yanar gizo. Bangaren labarin ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Uganda Museveni ya bayyana dalilin gwamnatin shi na datse 'yan ƙasa daga amfani da kafafen sada zumuntar zamani. Bangaren labarin wasanni kuwa, hukumar shirya gasar Premier ƙasar Ingila wato EFL za ta hukunta ƙungiyoyin kan yadda 'yan wasa ke karya dokokin cutar corona. To kuma kanin labaran kuka saurara. Domin sauraron cikakkun su, sunana Nasiba Adam Idris. Hukumar jarrabawa ta ƙasa wato NECO ta fitar da sakamakon jarrabawar ɗalibai da suka kammala babbar sakandare wato SSCE. Sakamakon ya nuna cewa adadin ɗaliban da suka samu nasarar samun credit a darussa biyar ko fiye da hakan ya ƙaru da kashi 2%. Shugaban hukumar Farfesa Godswill Obioma ne ya sanar da hakan a headquarter ta hukumar NECO da ke Minna a jihar Niger. Hukumar ta kuma soke wasu cibiyoyin rubuta jarrabawar 12 saboda samun su da hannu wurin tafka magudin jarrabawa. Ya ce makarantun da aka hana rubuta jarrabawar sun hada da huɗu a jihar Adamawa, biyu a Kaduna, biyu a Katsina, ɗaya a Taraba, sannan ɗaya a babban birnin tarayya wato Abuja. Duk da cewa Jos, babban birnin jihar Plateau, a baya ya yi fama da rikice-rikice tsakanin ƙabilu da addini mabambanta, hakan bai hana 'yan kasuwar 'yan doya ci gaba da harkokin kasuwancinsu na yau da kullum ba. A wata ziyarar aiki da tashar Unity Radio Talabijin ta kai kasuwar 'yan doyan, shugaban kasuwar Alhaji Mai Gari Lamido ya bayyana cewa kimanin shekaru 37 kenan wannan kasuwa tana zuwa tun bayan tarewarta a wajen, kuma al'amuransu na kasuwanci na kankama kamar yadda ya kamata.
A wancan ƙarni duk Najeriya babu inda ake zuwa sai doya sai Plateau nan Jos. Mutanen Maiduguri nan suke zuwa suke sayan doya. Mutanen Kano nan suke zuwa suke sayan doya. Mutanen Lagos nan suke zuwa suke sayan doya. Mutanen Port Harcourt nan suke zuwa suke sayan doya. Babu inda take doya sai Jos, sai Plateau kawai. Don in ba don Nuya da Kirsimetin nan ba, za ka samu mata ƙabilu sama da 500 a nan masu zuwa suna sayan doya suna talla cikin gari. Kuma lokacin da aka kira su kowa ba ta shi ba. Mu babu lokacin da aka kira su wanda baki ba sa kawo mana doya. Ba fasa ba, kuma mutane ba su fasa zuwa su sayo doya su dawo ba, ba abin da ya taba samun su.
Wani daga cikin manyan 'yan kasuwa mai suna Alhaji Aliyu Abubakar ya bayyana ƙalubalen da suke fuskanta wajen zuwa siyowa tare da kawo doyar kasuwan.
Ƙarin bayani da nake so ne akai shine ya kamata a ce ita gwamnati ta shigo cikin wannan harka tallafa mana, domin tsakani da Allah muna buƙatar taimako. Don me? Domin tabbatar da cewa ita kasuwa ba ta yiwa sai da a samu agaji. Akwai mutanen da suke so sun riga sun iya harkar, amma ba su jari a hannunsu. Amma don haka mu mun san cewa in dai gwamnati ta taimaka, in Allah da za ta amfana ko za mu amfana.
Wata mai tallan doya a kasuwar doya ta School Line, wacce wata reshe ce ta wannan kasuwa, mai suna Juliana Burikam, ta bayyana yadda doyar yanzu ta yi tsada, ga kuma abin da take cewa.
Masu siyan haka muke yin da su. Suna ce kakan doya, amma wannan shekarar doyan ya yi tsada, wani shekarar doya yana da sauƙi, amma wannan shekarar doyan ya yi kuɗi. Da muna siya doyan nan, watakila mu siya kamar wannan size mu siya 12,000, 10,000, amma wannan shekara aka siya 22,000, 25,000.
Wakilin tashar Unity TV da Radio Rabiu Abdullahi ya rawaito mana cewa a lokacin ziyarar, ɗimbin 'yan kasuwa samari da dattawa, maza da mata, musulmi da Kirista ne suke ta gudanar da harkokinsu na kasuwancin doya. Haɗa ma da wasu harkokin da suka haɗa da tura baro, dako, dillanci, saukalle da sauran harkokin neman abinci, wanda haka ke nuni da cewa an samu zaman lafiya a birnin Jos da kewayenta jihar Plateau. Kwanaki 9 a jere kullum mutane sama da 1000 ne ke kamuwa da cutar corona ko kuma COVID-19 a faɗin Najeriya.
Mutane 1,270 ƙwayar cutar ta corona ta harba a faɗin Najeriya a ranar Talata 13 ga watan Janairun shekarar 2021, kamar yadda alƙalman hukumar hana yaɗuwar cututtuka ta ƙasa wato NCDC ta saba fitarwa kullum. Adadin da aka samu ranar ya kai jimillar waɗanda suka kamu da cutar zuwa 202,601 a Najeriya. Daga cikin mutanen da suka kamu, an sallami mutane 81,574, yayin da mutane 1,373 suka riga mu gidan gaskiya. Cikin kwanaki 9 da suka gabata, kulli yaumin sai an samu akalla sabbin masu kamuwa su 1,000. Jerin adadin waɗanda suka kamu tun ranar 4 ga watan Janairun zuwa 12 ga watan su ne kamar haka. A ranar 4 ga watan Janairu mutane 1,204, 5 ga watan Janairu mutane 1,354, 6 ga watan Janairu ko mutane 1,664, yayin da a ranar 7 ga watan Janairu mutane 1,565 suka kamu, sai kuma a ranar 8 ga watan Janairu inda mutane 1,544 suka kamu, ranar 9 ga watan Janairu mutane 1,585, ranar 10 ga watan Janairu mutane 1,024, a ranar 11 ga watan Janairu mutane 1,244, sai kuma ranar 12 ga watan Janairu inda mutane 1,270 suka kamu da cutar. Shugaban Majalisar Dattijai Ahmad Lawan ya shawarci shugabannin ƙasar nan da su dukufa wajen yi wa mutane ayyukan ci gaba. Lawan ya yi wannan kira ne ranar Talata lokacin da mambobin Majalisar Dattijai masu ba da labarai suka gabatar masa da ranar haihuwa. Ya ce ya zama wajibi ga dukkanin shugabannin a kowane mataki su haɗa kansu wuri guda su magance duk matsalolin da ƙasar ke fuskanta. A cewar Lawan, Majalisar Dokoki ta ƙasa ta ƙware sosai a lokacin ragamar majalisar ta tara. Yana mai cewa majalisar ta iya aiwatar da gyare-gyare masu tsauri kan tsarin rabon samar da gabar teku don tabbatar da samun ƙarin kuɗi zuwa baitulmalin gwamnatin tarayya. Lawan ya bayyana cewa akwai mutane a ciki da wajen majalisar dokoki ta ƙasa da ke aiki da ƙudurin dokar masana'antar man fetur ta PIB. Ƙudurin ya kasance a majalisar dokoki ta ƙasa tun shekarar 2007 ba tare da samun nasara ba. Haka kuma Lawan ya jaddada cewa komai matsin lamba, 'yan majalisa a yanzu za su bi duk hanyar da suka bi wajen zartar da ƙudurorin dokar. Hukumar kula da birnin tarayya Abuja wato FCTA a taƙaice ta rusa gidajen dambe da dirama guda biyar bisa saba dokokin da gwamnati ta gindaya don daƙile yaduwar cutar COVID-19 a cikin al'umma. Kwamitin yaƙi da cutar na birnin tarayya ta aiwatar da hakan ne a unguwar Ɗaki Biyu, Gwarinpa da Sector Center, inda aka damƙe mutane 25 kan laifin saba dokokin a cikin gari. Jami'an 'yan sanda, jami'an DSS da jami'an NSCDC ne suka taimaka a kwamitin wajen wannan kame. Yayin magana da manema labarai, shugaban kwamitin Mr. Ikaro Atta ya ce an daɗe ana yi wa masu gidajen dirama da damben gargaɗin su daina buɗewa saboda an saba dokokin kariya daga cutar corona, amma suka yi kunnen kashi. Atta ya kira ga 'yan wasan Kannywood da ke zuwa wajen su daina. Bayan haka an gurfanar da mutane 25, yawancinsu direbobi da fasinjoji, kan laifin saba dokokin. Honorable Lawari Kwamoti, wani ɗan majalisa Adama mai wakiltar mazaɓar Numan, Lamurde da Demsa a majalisar wakilai, ya koka kan yadda hadiman shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke ɓata masa suna. Ɗan majalisar ya bayyana matsayarsa a ranar Talata 12 ga watan Janairu a garin Yola, inda ya ƙara da cewa hadiman shugaban ƙasar sun yi ɓarna sosai ga gwamnatinsa. A cewar sa, furuci mara ma'ana da martani mafi akasarin masu kula da harkokin watsa labaran shugaban ƙasar ya rage darajar Najeriya zuwa abar dariya. Honorable Komoti, wanda ya kuma bayyana cewa Najeriya na ɗaukar wasu mutane da hukumomi a matsayin waɗanda suka fi ƙarfin doka, ya yi gargaɗin cewa ƙasar za ta ci gaba da komawa baya idan aka ci gaba da mulkin kama karya. Ya ƙara da cewa kada 'yan Najeriya su yi tsammanin kowane sauyi mai kyau daga gwamnati mai ci, har sai Buhari ya kawo mutane masu mutunci da tunani cikin gwamnatinsa. Chibuike Rotimi Amaechi, ministan sufuri, ya tabbatar da cewa hukumar kula da sufuri ta jiragen ƙasa a Najeriya wato NRC a taƙaice ta bullo da sabon tsarin siyan tikiti kai tsaye ta shafinta na yanar gizo. Amaechi ya fitar da wani takaitaccen sako a shafinsa na Twitter wato @ChibuikeAmechi domin tabbatar da cewa da gaske ne cewa hukumar sufurin jiragen ƙasar ta fara gwajin tsarin siyan tikitin jirgin ƙasan daga shafinta na yanar gizo. Ana ganin bullo da wannan sabon tsari zai magance korafin cuwacuwar tikitin da wasu ma'aikatan hukumar ke yi a tashoshin jiragen ƙasa, musamman Abuja da Kaduna. Rahotanni sun yi nuni da cewa gwamnatin tarayya a ranar Litinin 11 ga watan Janairun shekarar 2021 ta rattaba hannu akan bayar da kwangilar gina titin jirgin ƙasa na zamani daga Kano zuwa Maraɗi a jamhuriyar Nijar da kuma daga Kano zuwa Dutse, babban birnin jihar Jigawa.
Kamfanin da aka ba kwangila aikin Mota Engil Group ya ɗauki alkawarin gina wa Najeriya jami'a kyauta kafin kammala kwangilar da aka bashi. Ministan Sufuri Rotimi Amaechi ne sanar da hakan yayin da ya wallafa hotunansa a yayin saka hannu akan kwangila a shafin sa na dandalin sada zumunta. To kuma a ɓangaren labarin ƙetare, shugaban ƙasar Uganda Yoweri Museveni ya zargi shafin sada zumunta ta Facebook da girman kai da nuna fifiko a yayin da yake tabbatar da rufe shafukan sada zumuntar ranar Alhamis. A jawabin da ya ta gidan talabijin na ƙasar sanye da kakin soji, Mr. Museveni ya ce ba zai lamunci wani mutum ya yi wa ƙasarsa karan tsaye ba ko kuma ya yanke hukunci kan ɗan takarar da ya dace ko wanda bai dace a zaɓa ba. Ya ƙara da cewa idan Facebook zai yi aiki a Uganda, dole ne kowa ya amfani da shi daidai wa daida. Ranar Talata, hukumar da ke sanya ido kan kamfanonin sadarwar Uganda ta umarci kamfanonin su rufe shafukan sada zumunta sa'o'i kaɗan bayan Facebook ya rufe shafukan bogi wanda ya ce suna da alaƙa da gwamnatin ƙasar. Kamfanonin dillancin labaran AFP da Reuters sun ambato jami'an hukumar da ke sanya ido kan kamfanonin sadarwar na Uganda suna cewa an ɗauki matakin ne domin yin raddi ga Facebook akan rufe shafukan da ke da alaƙa da gwamnatin ƙasar. Lamarin na faruwa ne kwana guda kafin gudanar da zaɓen shugaban ƙasar. Shugaba Yoweri Museveni, wanda ke neman wa'adi na shida akan mulki, ya kwashe shekara 35 yana mulkin ƙasar. Shugaban mai shekara 76 yana fuskantar 'yan takara 10, amma fafatawar ta fi zafi tsakaninsa da Robert Kyagulanyi, wanda aka fi sani da Bobi Wine, mai shekaru 38 a duniya. To kuma a ɓangaren labarin wasanni, a baya-bayan nan 'yan wasa da dama ne suka harbu da coronavirus wanda hukumar ƙwallon kafar ƙasar Ingila wato EFL ke alakantawa da rashin mutunta dokokin kariya daga cutar da wasu ke yi. Shugaban hukumar ƙwallon kafar Ingila Trevor Beach ya yi barazanar fara dakatar da 'yan wasa daga doka ƙungiyoyinsu wasanni mutuƙar suka ci gaba da karya ƙa'idojin daƙile yaduwar coronavirus. Gargaɗin Bridge na zuwa daidai lokacin da ake ci gaba da samun ƙaruwar adadin 'yan ƙwallon da ke kamuwa da COVID-19 a baya-bayan nan. Duk da sabbin matakan daƙile walwalar jama'a a Birtaniya dai, hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar bata amince da dakatar da wasanni ba kamar yadda aka yi a shekarar 2020, sai dai shugaban hukumar ta EFL ya ce akwai tarin 'yan wasa da ke ƙin mutunta tanade-tanaden dokar da aka gindaya don hana yaduwar cutar tsakanin 'yan ƙwallo. A baya-bayan nan daidai adadi mai yawa na 'yan ƙwallo da masu horarwa sun harbu da cutar ta coronavirus. A wata wasiƙa da Trevor Beach ya aiki wa manajojin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar na Birtaniya, ya gargaɗe su kan ƙin mutunta dokokin daidai lokacin da wasannin zagaye na huɗu na cin kofin FA ke karatowa. To kuma iyakar rahotanni da muka tattara kenan a daidai wannan lokaci, amma kafin ne salama da ku, a madadin kwa da kwa, musamman ma Rabiu Abdullahi wanda shine tace labaran, ni Nasiba Adam Idris na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.